Kuma ina sanar da mai al'ummar Kano cewa lallai lallai su sani mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a shirye yake, ya shirya tsaf wajen gudanar da aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano. Haƙiƙanin gaskiya mun sani cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf akwai alkhairai da ya zo da su jihar Kano, kuma wannan aikace-aikace na alkhairai da ya zo da su jihar Kano zai tabbatar da shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Musa Gamba Ɗanzaki, kuma ciyaman na Kwankwasiya, shugaban Kwankwasiya na jihar Kano.
To, da me kake tafi wannan waje?
To, da farko zan yi amfani da wannan dama na yi wa 'yan uwa Kwankwasawa da kuma sauran 'yan uwa 'yan jam'iyyar NNPP bisa samun halartar taro na bikin sallah da suka yi, wanda aka gudanar a ranar 18 ga watan 6 shekara ta 2024 a gidan mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina musu addu'a da fatan sun kowa ya koma gida lafiya. Hakikanin gaskiya, wannan taro da aka yi na bikin sallah taro ne wanda ba a taɓa yin sa ba a jihar Kano. Kuma wannan bikin sallah da aka yi shine taro na bikin sallah da aka yi na shida. Shekara 6 kenan, duk shekara muna wannan taro. Amma hakikanin gaskiya, taron da aka yi wannan shekara taro ne da ya samu halartar mabambanta al'umma daga jihohi daban-daban, jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar har da jihohin kudancin Najeriya sun zo wannan taro, inda duk wanda ya halarci wannan taro zai ga an yi bukukuwa, an yi wasanni kala-kala. Nufawa sun zo sun yi nasu, Yarabawa sun zo sun yi nasu, Fulani sun zo sun yi wasa, an yi wasa na ƙayatarwa wanda an nishaɗantu da bisa a wannan taro da aka yi na bikin sallah da aka yi. Kuma a wannan taro da aka yi, haƙiƙanin gaskiya al'ummar jihar Kano, 'yan Kwankwasiya sun ji daɗi sosai na wannan taro da aka gudanar.
Akwai maganganu da suke ta yawo a social media, aka ga kuna ta musayar yawu a kai. Wai to ku menene matsayin ku akan wannan magana?
To, in ka ce maganganu da aka yi ta yi a social media, maganganu ne da yawa. Amma dai maganar da ni zan yi magana a kanta a wannan gaba shine, akwai wata magana da na ji shugaban 'yan tsiya-tsiya, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas ya yi a kan mai girma jagoranmu na cewa wai hukumar tsaro ya kamata ta kama mai girma jagora. So ni da na ji wannan abin da mutane suke ta faɗa, sai nake ganin cewa ai kamar ɓata lokaci ne ma mutane da suke ɗaukar maganar Abdullahi Abbas a matsayin wata magana mai daraja. Ni da farko ina so in kirawo in bai shi shugaban 'yan tsiya-tsiya shawara da lallai lallai ya gaggauta zuwa asibiti domin a duba kwakwalwarsa. Domin idan ka dubi maganganu da ya a baya, akwai magana da ya yi wanda shine mutum na biyu a duniya, a tarihin duniya shine mutum na biyu da ya wannan magana. Ya yi magana cewa kada Allah ya kiyaye. Wai kada Allah ya kiyaye, ka kalli wannan abun fa, kada Allah ya kiyaye, haka yake ci ya ce. Kuma a tarihin duniya in ka cire wanda ya yi ƙirƙiri jirgin Titanic, shi ma dai mun ga yadda Allah ya da shi, ba a taɓa samun wani mutum ko kafiri ko zindiki ko ma wani irin mutum ne da ya faɗi irin wannan kalma ba, sai a kansa shi ya maimaita wannan kalma ta biyu. So ni ina ba shi shawara da lallai ya gaggauta zuwa gidan, ya gaggauta zuwa asibiti domin duba kwakwalwarsa, saboda akwai alamu na ɗan rashin lafiya a tattare da shi.
Wato maganar da ya ba kwa ganin cewa gyara kayanka ne ya kira da a duba a gyara, ba wai don wani abu kuma dan yayi taɓa yin wani magana a baya, mutum da ba ɗanan ba ne zai iya zama ya canza ko ya gyara halin shi a gaba?
To ai waccan magana ma da yi shi bai fahimta ba ne ba abinda mai girma jagora ce. Kuma a wannan magana da ya ma allura ce take so ta tono garma ake cewa ko, to allura ce take neman tono garma. Domin shi abin da jagora ya ce a lokacin da yana gwamnati, yana matsayin gwamna a jihar Kano 2011 da ya dawo gwamna karo na biyu, an samu rikice-rikice na Boko Haram, bom can ya tashi, bom can ya tashi, wanda idan za ka yi tuna har a masallaci an sa bom. Amma wannan tashe-tashe bom ɗin bai hana mai girma jagora yin aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano ba. So wannan ta saka yace ya gode ma Allah da Allah ya biyo Kano jajirtaccen gwamna, fasihin gwamna, haziƙin gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk da dai cewa wasu mutane suna ta ƙoƙari sai sun hana shi aiki, su ɓullo ta wacce rigimar, su ɓullo ta wacce rigimar, amma hakan bai sa mai girma gwamna ya fasa wa al'ummar jihar Kano aiki ba. Shine mai girma jagora yake cewa an kawo 'yan Boko Haram ɗin zamani. Misali, yanzu sun zo sun jibge 'yan daba a kusa da gidan gwamnatin jihar Kano, sun jibge 'yan daba a kusa da ma'aikatar works, sun jibge 'yan daba a kusa da ma'aikatar youth and support. Waɗannan 'yan daba da suka kawo, mu muna zargi ma shi Abdullahi Abbas ne, muna zarginsa da kawo wannan 'yan daba. Da wannan nake biyewa hukumar tsaron jihar Kano, hukumar tsaron Najeriya, lallai zargin da muke masa da cewa da sa hannunsa a kawo wannan tarin 'yan daba, wanda a ranar da muka yi wannan taro na Miller Road na wannan sun tare hanya, sun sassari mutanenmu. So muna bashi shawara, muna bai hukumar tsaro shawara da lallai lallai ta gaggauta kama Abdullahi Abbas, ta gayyace shi domin amsa tambayoyi na wannan zarge-zargen da muke masa. Ya kamata hukumar tsaro ta kama shi ya amsa tambayoyi akan wannan zargin da muke masa da cewa da sa hannunsa kan jibge waɗannan 'yan daba a nan kusa da gidan gwamnati da aka yi.
Da wani saƙo za ka karkare?
To, daga ƙarshe ina al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, kuma ina sanar da mai al'ummar Kano cewa lallai lallai su sani mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a shirye yake, ya shirya tsaf wajen gudanar da aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano. Haƙiƙanin gaskiya mun sani cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf akwai alkhairai da ya zo da su jihar Kano, kuma wannan aikace-aikace na alkhairai da ya zo da su jihar Kano zai tabbatar da shi. Don haka muna ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano cewa gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce mai daraja, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce mai imani, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce mai son ci gaban al'ummar jihar Kano, mai son ci gaban zaman lafiyar jihar Kano, mai son ci gaban dukkanin wani ɗan jihar Kano. Da ƙarshe ina godewa Allah subhanahu wata'ala, ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Abba Kabiru Yusuf damar kammala tenuwarsa guda biyu da zai yi, dan Abba ba zai sauka daga gwamnan jihar Kano ba sai ta 2031. Zai yi tenuwa ta farko, kuma wallahi zai yi tenuwa ta biyu da izinin Allah, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.